Gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Kankana, akwai wasu 'yan mata ma'aikatan jinya guda uku, Zainab, Aisha da kuma Hindu, wayanda aka tura su ƙauyen Kankana domin su yi aikinsu a can. Ko da suka je ƙauyen Kankana, sai ya kasance mutanen ƙauyen Kankana gaba ɗayansu sun karɓe su hannu bibbiyu. Kowa yana ƙaunar su, sannan aka ba su kulawa yadda ya kamata. Wasu daga cikin mutanen ƙauyen Kankana suna kawo musu abinciccika, wasu suna kawo musu ruwa, sannan wasu suna kawo musu tufafin da za su sa masu kyau da kuma sheƙi. Hakan ya yi matuƙar faranta wa 'yan matan rai. Bayan an gama gabatar da su da mutanen gari, sai aka kai su gurin mai garin domin su gan shi. Ko da suka je gurin mai gari, ya yi maraba da su sosai, sannan kuma sai ya gaya musu wasu dokoki da suke cikin ƙauyen Kankana. Yana mai tabbatar musu da cewar matuƙar suka bi dokokin nan, to za su zauna lafiya a ƙauyen Kankana, sannan kuma suna maraba da zuwansu. Dokar ita ce, akwai wani baƙin daji a ƙauyen Kankana wanda ba wanda yake shigarsa, su tabbatar da cewar ba su taɓa leƙa wannan dajin ba, domin dajin yana da matuƙar hatsari. Da Zainab da Aisha da kuma Hindu sai suka yi wa mai garin unguwar alƙawarin cewar tabbas ba za su taɓa karya wannan alƙawarin ba. Sun yi alƙawarin cewar ba za su taɓa shiga wannan baƙin dajin ba, za su kiyaye. Mai garin ya yi farin ciki sosai, sannan ya yi maraba da su. Yasa aka kai su makwancinsu. Nan da nan da Zainab da Aisha da kuma Hindu suka saba da mutanen ƙauyen Kankana. Kowa yana ƙaunar su, sannan suna faram-faram da kowa. Nan da nan suka fara yin aikinsu na jinya. Mutane da yawa suna zuwa cikin asibitin da yake ƙaramin ƙauyen. Suna kulawa da su sosai, da fara'a da kuma girmamawa. Hakan ya sa kowa yake daɗa ƙaunarsu a cikin ƙauyen. Kullum idan suka gama aiki suka dawo makwancinsu, za su tarar mutanen ƙauyen kowa ya dafo abinci ya kawo musu, saboda yadda ake tsananin ƙaunarsu. Domin mutanen ƙauyen Kankana suna fama da rashin ma'aikatan jinya da kuma likitoci a ƙauyen, hakan ya sa suke matuƙar ƙaunar 'yan matan. Ma'aikatan jinya sai ya kasance a kwana a tashi babu wuya, har sun yi shekara 2 suna yin aiki. A shekarar ƙarshen shekarar ta biyun ita ce wacce za su je su ga gida. Cike da farin ciki wasu daga cikinsu suka fara harhaɗa kayansu. Sai dai kuma ita Hindu ta kasance sam ba wannan tunanin ne a ranta ba. Ta cika da tunanin wannan baƙin dajin. Tana tunanin cewar anya kuwa wannan ba tatsuniya ba ce ba? Wata rana da daddare, a yayin da dukkanin mutanen ƙauyen nan suka taru, ana yin labarin baƙin daji, sai wata 'yar ƙaramar yarinya mai suna Samira sai take ba da labari akan baƙin dajin da kuma irin halittun da suke cikin dajin da kuma hatsarin da yake cikin dajin. Wasu da dama sun shiga cikin dajin amma ba su dawo da ransu ba. Wasu an samu gawarsu, wasu kuma ɓacewa ma suke yi, ko gawarsu ba a gani ba. A lokacin da Mira take wannan bayanin nata, Hindu ta nutsu sosai tana saurarar ta. Ita gani take yi kamar ƙarya ne, babu wani baƙin daji. Wannan dalilin ne yasa da ta koma gida babu abin da take tunani sai baƙin daji. Sai da ta san yadda ta yi ta shawo kan 'yan uwan nata guda biyu, wato Aisha da Zainab, akan ya kamata a ce sun shiga baƙin dajin nan su ga da gaske ne ko kuwa da wasa ne. Sai dai kuma ba su san hanyar da za su bi su shiga baƙin dajin ba, tunda su ɗin baƙi ne a garin. Hakan yasa suka yanke shawarar bari su kirawo Samira, tunda yarinya ce, su ba ta 'yan kayan ƙwalama, wataƙila ta sa su a kan hanya. Hakan kuwa suka yi, suka kirawo Samira, suka ba ta 'yan alawowi, suka ce ta nuna musu hanyar baƙin daji, amma fa kada ta ji komai, su ɗin ba shiga dajin za su yi ba. Samira ta ƙi ta gaya musu, amma suka yi mata wayo, abinka da wanda ya girme ka. Nan da nan ta amince ta sa su akan hanya, amma ta ce su yi mata alkawarin ba za su shiga cikin dajin ba. Suka yi wa Samira alkawari tabbas ba za su shiga cikin dajin ba, amma bayan Samira ta tafi, sai da suka bari dare ya yi tukunna sannan suka shiga cikin wannan baƙin dajin.
Tun da suka shiga suke ta dareraku suna cewa yau za su kura ƙarya da kuma camfin mutanen ƙauyen nan. Tun da suka shiga sun shiga kenan sai suka fara jin iskar da take cikin dajin ta canja musu. Sai suka ɗauka a ransu kawai sun riga sun tsorata ne, amma babu wani abu da zai faru. Suka ƙara shiga can cikin dajin. Sai suka lura da wani hannu ya fara ɓullowa. Nan da nan suka fara tsorata, suka ce bara su juya. Amma sai Hindu ta ce da su, "Haba da Allah, kar ku zama irin 'yan ƙauyen nan mana. Mun fa mun san ƙarya ne da a cikin wannan dajin, ya kamata yau dai mu kura ƙaryarsu. Kun sa tsoro a ranku ne, da Allah ku zo mu ƙara shiga ciki." Suka amincewa Hindu suka ƙara shiga cikin wannan dajin. Bayan sun yi nisa a cikin dajin nan sai ya kasance sun fara ganin halittu daban-daban. Sun fara ganin halittu, waɗansu mutanen ba su da kai, sannan waɗansu mutanen za ka gan su ga su nan kamar mutane kamar dabbobi. Hakanan dai suka fara ganin wasu irin halittu. Nan da nan suka fara tsorata, suna jin tsoro sosai da sosai. Suka fara neman hanyar da za su fita daga cikin dajin, amma bisa ga mamakinsu, sai dai kawai su ga suna dawa baya, sun rasa hanyar ma da suka biyo suka shigo wannan dajin. Gaba ɗaya hanyar ta ɓace musu, sannan ga wani duhu mai tsanani da dajin ya ƙara yi. Ana cikin haka ne sai Zainab ta faɗa cikin rami. Nan da nan ta fara ihu mai ƙarar gaske. "Aisha, Hindu, ku taimake ni, na faɗa rami, ku taimake ni, zan mutu." Nan da nan suka fara ƙoƙarin ciro 'yan uwar tasu. Masu dai ba za su iya ba, ramin yana da zurfi sosai sannan kuma yana da faɗi. Hakan ya sa suka kasa su ciro ta. Sai dai suna cewa a ransu cewar ba fa zai yiwu mu bar Zainab a nan ba, ita ɗin 'yan uwarmu ce, dole ne mu fito da ita. Nan fa suka fara tunanin yadda za su yi su fito da ita, amma sai dai har sun kwana ba tare da sun ciro Zainab ba. Dukkaninsu sun galabaita, abu kamar wasa, amma gashi yanzu sun galabaita. Sun kwana cir ba su ci ba ba su sha ba, sannan duk ƙarfin da yake jikinsu yanzu duk babu shi. Sai da suka kwana 2 a haka ba tare da sun ci sun sha ba, ga yunwa ga ƙishirwa, sannan ga baƙar gajiya da rashin lafiya saboda abubuwa da ƙwarukan da suka ciccije su a wannan dajin. Sai ya kasance sun yi matuƙar galabaita, dukkaninsu sun shashsheme a ƙasa ba wanda yake iya koda motsi. Wa Zainab ta kasance tana cikin wannan ramin, har numfashinta ya fara ɗaukewa. Mutanen ƙauyen Kankana aka kasance ba a gansu ba, sai aka fara yin raɗe-raɗin akan to ina su Zainab da Aisha da kuma Hindu suka shiga. Nan da nan mutanen ƙauyen nan aka fara neman su. Ko da Samira ta ji labarin ana neman wa'annan ma'aikatan jinyar guda uku, hankalinta ya yi matuƙar tashi. Nan da nan ta tafi gurin mai gari ta tsuguna tana kuka. "Ka gafarce ni ranka shi daɗe. Zan gaya maka gaskiya. Tabbas ina zargin ma'aikatan jinyar nan sun shiga cikin baƙin dajin nan. Ni suka kirawo ni suka nemi da na kwatanta musu. Bisa ga alkawarin ba za su taɓa shiga ba. Amma na tabbatar da cewar ciki suka shiga, shi yasa suka ɓace aka neme su aka rasa." Hankalin mai garin ya tashi sosai domin su ɗan amana ne a gare shi. Dole ne ya cece su tun kafin lokaci ya ƙure masa. Nan da nan ya tara mutanen ƙauyen nan akan su samu mafita. Aka kira wani babban malami da yake cikin wannan ƙauyen na Kankana, aka fara addu'o'i da roƙon Allah. Suka nufi wannan baƙin dajin. Ko da suka shiga wannan baƙin dajin, ƙofar dajin a rufe take, amma da aka fara addu'o'i da kuma roƙon Allah, sai ya kasance aljanun sun buɗe ƙofar cike da tsoro. Sai malamin ya ce da aljanun nan, maza maza ya ba su Zainab da Aisha da kuma Hindu, in ba haka ba za su ƙona dajin gabaki ɗaya su ya ƙone. Aljanun sun matuƙar tsorata domin kuwa duk waɗansu daga cikinsu ma sun ji rauni sakamakon addu'o'in da aka yi. Hakan ya sa ba su da zaɓi, suka ce za su ba da Zainab da Aisha da kuma Hindu. Amma bisa ga yarjejeniyar cewar ba za su taɓa barin ƙauyen Kankana ba. Za su ƙare rayuwarsu ne a ƙauyen Kankana, amma matuƙar suka fita daga ƙauyen Kankana, to su ɗin za su bibiyi rayuwarsu kuma za su cutar da su. Malamin ya amince akan eh ya yarda, in dai za su basu da rayuwarsu sannan za su ba su su. Suka ɗauko musu su suka ba su su, suka buɗe musu ƙofar dajin suka fito.
Bayan sun fito, gaba ɗayansu ba wanda yake cikin hayyacinsa, domin kuwa gaba ɗaya su ukun sun kasance sun suma. Sai farkawa suka yi suka gansa gadon asibitin ƙauyen Kankana. Ko da suka farka, sai suka fara tambayar mutanen ƙauyen, "Shin muna raye ne?" Sai suka ce da su, "Ƙwarai kuwa, ku kwantar da hankalinku, ku ɗin kuna raye." Sai suka fara minna suna jin daɗi. Sai ga malamin nan ya zo, sai yake cewa da su, "Amma me yasa kuka karya wannan sharaɗin da aka gindaya muku akan cewar kar ku sake ku shiga wannan baƙin dajin?" Sai suka fara ba shi haƙuri, sai ya ce da su, "Ai lokaci ya riga ya ƙure. Aljanun sun riga sun ƙyale ku, amma bisa sharaɗin ba za ku taɓa fita daga ƙauyen Kankana ba har abada." Sai murna da ma'aikatan jinyar suke yi sai ta koma ciki, domin kuwa sun yi bankwana kenan da iyayensu da 'yan uwansu da kuma rayuwarsu. Sun komo da rayuwa a ɗan ƙaramin ƙauye ta har abada. Wannan shine sakamakon marajin magana sannan mai taurin kai. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku yi mana like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode. Assalamu alaikum masoyan Arewa Faptas. A yau ta kawo muku tallan Arewa Kitchenwares, inda za ku riƙa siyan haɗaɗɗun kayan kicin masu kyau da kuma rahusa a farashi mai sauƙi. Idan kuna so ku shiga group ɗin da za ku riƙa siyan kayan kicin masu sauƙi, a kawo maka shi har gida ba tare da ka sha wata wahala ba. Ku duba cikin description ɗin bidiyon nan, za ku ga link ɗin group ɗin. Ku yi joining. Sai na gan ku. Na gode.